Zan yi in gane wannan boka ne? Matsala ta same ni, ina so a mun addu'a ko a roƙa mun Allah. Ina neman malami, sai yanzu an kawo ni wajen malami. To ya zan in gane wannan malamin kan malamin Allah ne ko boka ne? Ban sani ba ko an gane me muke so mai magana akai. Yadda in boka ne baka da buƙata, kawai da ka je ka san boka ne, ka san wajen arne ka zo, original not photostat copy, ba za ka yi dai bata maka lokaci ba. Domin ka saurari boka ka yadda da maganarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata ha'idan aw imra'atan fi duburiha aw kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce duk wanda yayi jima'i da mace tana haila, ko ya sadu da mace ta duburarta, ko ya je wajen boka, boka ya faɗa masa maganganu kuma ya yarda da maganganun bokan, annabi ya ce to wannan mutumi ya kafircewa abin da aka saukar wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka zuwa wajen boka bala'i ne. Allah ka raba mu da zuwa wajen boka. To duk sanda aka kai ka wajen wani malami, kana zuwa wajen malamin, malami ya ce to za mu maka aiki, boka ne. Kun gane? Kana zuwa wajen sai ya ce ba matsala, za mu maka aiki, ya ambaci kalmar aiki, za mu maka aiki, kaka kara dawa, boka ne. Na biyu, kana zuwa wajen malami ya ce babban aiki za a yi ko ƙarami, boka ne. Menene? Kar ma ka ɓata lokacin ka, boka ne. Mun samu wannan kitsin a Yola, mun yi wa'azi a wata makarantar mata, wata baiwar Allah ta turo tambaya, an yi manganu irin wa'annan, ta ce ita ta raka yayata, yayata tana son haihuwa, Allah bai bata haihuwa ba. Sai aka kwatanta mata wani malami, ashe shirgegen boka ne. Ta ce to yaya ta ɗauke ta tare suka je wajen malamin. Suna zuwa wai sai malamin ya ce mata to ƙaramin aiki za a yi babba ko babba? Idan in ƙaramin aiki ta suke so a yi wanda za ta haifi ɗa ɗaya to 20,000, in kuma 'yan tagwaye take so to sai an yi babban aiki sai ta ba da 40,000. To kaga wannan boka ne. Menene? Boka ne. Duk lokacin da ka je wajen malami sai ya zo maka da wata ƙasa a tire ko a faifai, kaga yana wani zane-zane, yana wani rubuce-rubuce haka, sannan ya maka magana, boka ne. Menene? Boka ne. Duk sanda ka je wajen malami sai kaga ya tsaya yana wani kallon sama, yana faɗin wasu maganganu da baka gane kansu ba, abin ba larabci ba, shi ba yahudanci ba, shi ba yaren biron ba, kai baka san me yake faɗa ba. Kar ka ɓata wa kanka lokaci, boka ne, sai inda dare maka. Menene? Boka ne. Duk sanda ka je wajen wani malami ya ce to akwai addu'ar da za a yi maka amma sharɗi za a yanka, boka ne, kar ka ƙara zuwa wajen shi. Ba wata addu'a a duniya da ake yin ta wacce sharɗi za a mata yanka, babu ita a duniya. Duk wanda ka je ya baka addu'a ya ce amma za a yanka kaza, shirgegen boka ne, watsar da shi sai inda dare maka, yanzu nan zai kai ka jahannama. Kun gane wannan? Duk lokacin da ka je wajen malami sai siffanta maka wata dabba, ya ce za a samo rago mai murɗaɗɗun ƙahoni, ko za a samo baƙin bunsuru, ko za a samo taure wanda ke bai da ƙaho, mai ɗan dungulmi dungulmin ƙaho, ko akuya mai manya-manyan kofato. Arne ne, ka kaka ƙara zuwa wajen shi, kar ma ka bari ya bata maka lokaci. Wallahi arne ne, bai tare da Allah, ƙarya yake, arne ne original, kuma wallahi matuƙar bai tuba ba, in kana zuwa wajensa sai kun haɗu da shi a jahannama. Wannan ina da tabbas akan shi, domin magana ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda ka je wajen wani malami sai ya ce maka za a yanka wata dabba, amma za a yanka ta ba bismillah, ko in za a yanka kada ta kalli gabar, ko in za a yanka a yanko ta ta baya, arne ne, boka ne, arne ne, kaka ƙara zuwa. Duk sanda ka je ka wajen wani malami sai ce sai an samu wani tsuntsu an yanka, ko shekararren zakara, ko kaza mai firingi-firingi, ko farar baru. Kai ka ga alhaji a layin yan kaji yana ta lallekawa, ana alhaji kaza ne yana kudakata tukunna yana leƙawa. Akwai wata nau'in kaza da boka ya ce ya kawo. Shi yasa je mun faɗi hanyoyi guda bakwai da boka yake kiran aljanu.
Akwai hanya ta takwas da ba mu ambata ba, ita ce ɗariƙatu zab, hanyar yanka. Aljanu ne suke siffanta wa boka, in ana so mu biya buƙata sai an yanka mana kaza iri kaza. To in an kawo kazar, boka in zai yanka ba zai bismillah ba, ba zai yi me ba? Bismillah ba. To ko yayi bismillah haramun ne a ci naman, ko yayi bismillah haramun ne. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce na farko ma uhilla li ghairi ne, abin da aka ambaci sunan wani Allah aka yanka ne. Yace sannan na biyu aljanu aka yi wa yankan, haramun ne, ba a cin yankan. Wanda ya yanka inda musulmi ne ko ya faɗi la ilaha illallah sau miliyan ya zama arni. Yace saboda abu na gaba shine yankan murtaddi ne, shi wanda ya yanka inda musulmi ne yana yanka dabba ya zama arni, saboda su aka yankawa, aljanu aka yankawa. An gane wannan? So duk sanda ya faɗa maka wani abu da za a yanka, boka ne, arni ne, kar ka ɓata wa kanka lokaci. Duk sanda ka je wajen malami sai ce sai an ɗebo ƙasa, ko ƙasar kasuwa, ko ƙasar mararrabar hanya, ko ƙasar makabarta, ko ƙasar gidan da aka yi mutuwa, ko ƙasar takun ƙafar wani. Kana neman wata yarinya sai ya ce to ka ɗebo masa ƙasar inda ta taka. Kawai ka ga mutum yana ta bin yarinya sai ka ce ɗan secret society, wai buƙatar shi ya samu inda ta taka da ƙafa, in ta wuce shi kuma sai ya zo wurin sai ya ɗebi ƙasar wurin sai ya kai wa boka, saboda a ƙulla siddabarun da za a sa ya sota. Bokan arne ne, kai kuma daga ran da ka je aka ka wannan ka zama arne. Da kai da Bulus da Okonko da Bitrus da ba ku da bambanci. An gane wannan? So duk sanda ka je aka ce ka ɗebo ƙasa, ko ƙasar kasuwa, ko ƙasar gidan da aka yi mutuwa, ko ƙasar gidan suna, ko ƙasar menene, aka ce da ita za a haɗa, kafiri ne, kar ka ƙara zuwa wajen shi. Duk sanda ka je wajen malami da sunan zai maka aiki, sai ce sai an sassaƙo bishiya kaza, sai ayi me? Sai an sassaƙo bishiya kaza. Amma bishiyar idan za a sassaƙa, sharaɗi ne a sassaƙo ta gefen gabar. An gane wannan? Ko kuma sharaɗi ne a sassaƙo ta gefen yamma, ko a sassaƙa ta gefen kudu, ko a sassaƙa ta gefen arewa. Ya ƙayyade wani gefe ya ce dole sharaɗi ne ta nan gefen za a sassaƙa. An gane wannan? To arne ne, boka ne, kar ka yarda da shi. Duk bishiyar da ka sani ta duniya in tana magani, duk inda aka bantara yayi, ba wani bambanci tsakanin gefen gabar da gefen yamma ko kudu ko arewa. Da ya ce ma sai gefe kaza za a sassaka, aljanu ne suka ce ai wannan. Yin bin wannan ka'ida an musu bauta ne, shi yasa za su biya buƙata. Kai ma ka zama bawan aljani, ka zama arne, ba ɓata lokaci. Duk sanda ka je wajen malami sai ce maka za a sassaƙo bishiya kaza ko a ɗebo ganyen bishiya kaza, amma sharɗi ne sai da daddare za a ɗebo ba da rana ba, ko sharɗi ne sai da rana za a ɗiba ba da daddare ba, shi ma arne ne. Kar ka ɓata lokacinka. Menene? Boka ne, arne ne. Kun gane wannan? Amma idan ya ce a ɗebo ganyen bishiyar ko sassaƙenta, sai ya ce kada a shanya a rana, sai dai a shanya da daddare ko a shanya a inuwa, to wannan ba alama ne na bokanci ba, ba alama ne na bokanci ba. Saboda ganyen bishiya ko itace in an shanya shi a rana, idan yana da sinadarai na magani masu amfani, rana tana iya kashe sinadaran. Ko zogale ai tana da amfani da yawa ko? To zogalen da aka shanya ta a rana, amfaninta bai kai zogalen da aka shanya a inuwa ko aka shanya da daddare ba, saboda rana bata kashe sinadaran da ke jikinta ba. So shi wannan wani abu ne wanda yake is proved scientifically. Amma ɗebo wanne ce kar a ɗiba da rana sai dai a ɗiba da daddare, ko kar a tsinka da daddare sai dai a tsinka da rana, to wannan shari'in daga aljanu aka samo shi, arne ne original. Kar ka ƙara komawa inda yake. Idan ka je ka wajen malami sai ya ce maka ana so a ciro gashin wani, a yanko masa gashi na wani, ko a kawo masa rigar da mutumin ya sa da zufarsa a jiki, ko wani abu yana taɓa jikin mutumin. Duk lokacin da ake so a mallaki wani, ko a raba wani da wani, ko a ƙulla soyayya tsakanin wani da wani, to wa'annan abubuwa su ake haɗawa da shi. So duk sanda ka je malami ya ce maka a kawo ɗaya daga cikin wannan, to mushriki ne. Irin wannan tsafin bokancin shine irin wanda Lubaid ibn al-Asam al-Yahudi yayi wa Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, wanda sai da Allah ya turo mala'iku suka gaya wa annabi yadda za a warware sihirin. Wata ran mun samu lokaci za mu yi magana akan wannan, amma arne ne. Duk sanda ka je wajen malami ya ce sai an kawo tabarma guda kaza ta kaba, ko korai guda kaza, ko farin alawayya guda kaza, arne ne, wuce kaka ƙara zuwa inda yake, arne ne, kafiri ne. Duk sanda ka je wajen wani malami sai ya baka laya, laya ko tana da hanci ko bata da hanci, ko an sa mata zobe ko ba a sa mata ba, arne ne mutulakan, kaka ƙara zuwa inda yake. Menene? Arne ne, karka ƙara zuwa inda yake. Balle in ya baka laya da ce sai a rufa fatar maciji, ko a rufa da fatar bakar akuya, ko kuma a sa a bakin tunkiya kamin laye tana bakin tunkiyar a yanka tunkiyar, ko wani abu mai kama da wannan, arne ne. Duk sanda ka je wajen wani malami ya zo maka da wani dogon carbi ya kai kusan kwara 500 a jiki, carbin sai an yi da gaske a wanki a warware shi, tari guda an masa wasu kulle-kulle a jikin carbin, karka tambaye shi waye ne, arne ne, yi gaba kaka kara dawa. Duk sanda ka je wajen wani malami sai kawo maka wata rigar saki, sai ya ce ka sa, sai ka sa ta tukunna kamin a maka addu'a ko aikin da za a yi, arne ne, karka kara zuwa wajen shi, boka ne, karka kara zuwa inda yake. Duk sanda ka je wajen wani malami sai tambaye ka sunanka da sunan mahaifiyarka, ko ka kai masa damuwa akan wani ko wata, sai aka ce a samu sunan mutumin da sunan mahaifiyarsa. An gane? Duk sanda za a yi sihiri akan mutum, sunansa da sunan mahaifiyarsa ake haɗawa, ba da sunan baban shi ba. To da ya ce sunansa da sunan mahaifiyar shi ko sunanta da sunan mahaifiyarta, ka samu tiƙeƙen arne ne, sai inda dare maka, ba musulmi bane, boka ne, ka zo wajen shi. Duk inda ka je ka wajen malami sai ce to aikin da za a maka nan sai 15 ga wata, ko aikin nan da za a maka sai saba'ar wata, ko sai wata ya tokare a sararin samaniya, ko to arne ne, boka ne. Wannan boka ne mai hudda da taurari. Aljanin da yake bautawa aljanin mai bautar tauraro ne, yana jira sai tauraron da aljanin ke bautawa ya tsaya, a lokacin ne shi kuma zai zo ya bautawa aljanin sanda aljanin ke bautawa tauraron, sannan buƙata ka ta biya. Shi ma menene? Shi ma arne ne. Duk sanda ka je wajen wani malami sai ya ɗauko maka wani ɗan littafi, wani ɗan littafi ana ɗaura littafin da igiya, takardu ne haka pieces, ba a yi binding ɗin shi ba, amma nan akwai koba ta kwali, nan akwai koba ta kwali, ana kullewa da igiya. Sai kaga ya buɗe cikin littafin an yi wasu rubuce-rubucen wasu manya-manyan haruffa, wani sakandamin baki sakandamin baki, wani hoton kunama kunama haka, da arne ne, tikeken arne, sai inda dare makar ka kara dawo. Ba malamin Allah bane, boka ne. Duk sanda ka je ka wajen malami sai ka je yana baka labarin abin da aka yi bainan, kana zuwa za ka yi magana, ya ce ai ba sai ka yi magana ba, ai mutum da ya zo nan mun san damo shi, ba kai ne Alhaji na ta'ala ba? Ka ce ƙwarai da gaske ni ne Alhaji na ta'ala. Ce to ba ka zo maganan kana so ka tsaya takarar ciyaman na local government ba? Ya ce ƙwarai da gaske. Ce to ai nan ba sai ka yi bayani ba. Arne ne. Duk sanda ka zo wajen malami ka je yana gaya maka abin da bai nan aka yi, menene shi? Arne ne, kafiri ne, boka ne. Da ya fare maka wannan tattare naka naka ka san inda dare maka, in ba haka ba sai ya kai ka ina? Sai ya kai ka wutar jahannama. Duk sanda ka je wajen malami ko ka je wajen boka, ya ce ki kawo masa jinin malami, ya ce ki kawo masa jinin hailaki, ko a kawo mani din wani da shi za a hada lakadin da za a hada, to wannan ma boka ne, arne ne. Qur'ani zai rubuta da jinin haila domin a mallaki wani. Yanzu mata ma har sun saba da an ce ai wancan ta murkushe mijin da, sai a ce ya ci jini, ya ci me? Ya ci jini, saboda ta kai jinin hailata da maniyinsa ya hada ya rubuta ayoyin Qur'ani, an wanke da fitsari, an bata ta je ta sa masa abinci ya ci, an murkushe kansa kenan har abada. Kawai sai ka zama dan kala ta ce ko da dare in zaka fita, ta ce to ni fa bana son daren nan, ka tabbatar ka dawo ƙarfe 9, sai ka ce on the dot. Arne ne, ba musulmi bane. O lokaci yayi, kai ku ce Allahu akbar. To bari mu takaita a nan gurin tun da.